Ya ɗauki koyaushe cikin jama'a ta yake, kuma mutane suna taimaka mai suka kai shi ga wannan, kuma alheri ya same shi da haka ba zai fasa ba, kuma ya san Allah ka yi. To wannan muke ce ma Allah ya ga dama mai ma da kujerar daga nan zuwa isa, kuma ya sa mata albarka, ka ci gaba da ayyukan alheri kamar wanda ka yi yanzu. Makaranta ta Allah, makaranta ta Islamiyya wadda aka kawo ɗalibai, na ji karatun suka yi har yarinyar har namijin. Alhamdulillah, wannan tarbiyya ce ba ta wannan ƙauye ba ko kuma wannan shi ya fi kawai, ta Zamfara ce gaba ɗaya. Kama mai bayani ya ce wadda ta yi karatu ta taɓa ɗaukar na ɗaya ne ko na biyu da aka je Bauchi. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce ga Zamfara gaba ɗaya. Fatan ta ci na ɗaya an ka ta yi Najeriya, ta ta waje da yadda Allah. Haka nan ma sauran ɗaliban. So da wannan nake cewa zan yi da wannan dama a madadin mai gidana Dr. Dauda Lawal in buɗe wannan makarantar da neman To, bismillah rahman rahim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A ni Honorable Mani Malamin Muni Masamar Mudi Matawallen Bukkuyum, mataimakin gwamnan Zamfara, gwamnan jihar Zamfara kuma muƙaddashin gwamna, zan buɗe wannan makaranta da Honorable Shehu Sarkin Fulani ya gina mu wannan. Allah ya saka musu da alheri. Mutanen yankin ma da suka ba da goyon baya, aka samu haɗin kai, aka ci gaba da karatu, suka ba da 'ya'yansu, su ma Allah ya saka musu da alheri. Kuma Allah ya sa duka mu haɗu a aljanna Firdausi. Abinda ya fi burge ni ga wannan zuwa wannan wuri da kuma in zo in buɗe makaranta a madadin mai gidana Dr. Dauda Lawal. Ina nan matsayin shi ne kuma na aiki ne a madadi ne. Allah saka mashi da alheri. Abin da ya burge ni bai yi shi Honorable Shehu Sarkin Fulani ba. Ba da daɗewa ba aka ce an yi zaɓe, aka yi murkusu, aka ce an canye, amma ya zagaya kotu wanda yake nan da 'yan satuka muna aso ta, Allah yarda. Saboda niyya ta yi ta alheri da abin da ya saba, gashi kamar yau shi a sama. Muna buɗe ayyukan shi, za mu buɗe wannan, za mu je Rawai mu ba da abubuwa na alheri. Ranar Monday za a ba da kyautuka ga mata, tallafi fiye da mace 500. Haka nan dai har satin ga ya wuce, kuma ba tare yana son ba ne, ya ɗan samu hutun wata 2 kamin ya koma. Da Maru kuma cikin iyawa Allah zai dawo.
An ka koma wani fanni ƙoƙari ne, amma abu ne wanda a tilas, domin ba wanda Allah ya halitta wanda zai tabbata a duniya. Zai koma da ya yayi, mi yayi, kuma ya an kai. Don haka duk abin da ya yi shine zai zama hujja, sakamako, abin da zai sama bayan ya gama rayuwar da ya nan. Don haka wajibi ne ga dukkan mai rayuwa ya yi ƙoƙari ya aikata ayyuka na alheri domin ya samar da irin gudunmuwar da ya bayar a ɓangaren addininsa. Waɗannan malamai, Ubangiji Allah ya ƙarfafa ku, ya riƙa hannuwanku, kuma ya sa abun da duk kuka yi ya yi daidai da abun da ya yarda da shi kuma ya aminta da shi. Kuma Allah ya kare ku dukkan kurakurai da wasu abubuwa da ka rusgowa cikin wannan tafiya marasa daɗi a zukatanku. Ubangiji Allah ya daɗaɗa muku rayuwarku kamar yadda kuka daɗaɗa ma yaranmu rayuwarsu suka tashi bisa shari'a ta addinin Musulunci.